To masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya, kuma da fatan an yi sallar Juma'a lafiya. A gurguje dai ga mu a filin wasa da ke birnin Shehun jihar Sokoton. Ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin Bahagon Kandami da kuma wato Bahagon Kandamin dai shine mai farin wando da safa a kafarsa daga ɓangaren Jamus, shi kuma mai baƙin wandon jada daga ciki wato Shagon Sanin Maye. Shagon Sanin Maye shine mai jan wando daga cikin wandonsa baki daga ɓangaren wato Gurmaɗa.
Maka kyauta. Gurma daga mai buga ganga.
To ga dai wannan wasa nan.
Mai buga ganga dambe.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, Bahagon Kandami da Shagon Sanin Mayan. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. A'a, ga dai wurin tambol zaka, ga dai wannan wasa nan. Shagon Sani Mayan da kuma Bahagon Kandamin masu kallon mu. Gashi nan ana cin kunama kwado.
Wanga lokaci dan moyi.
To ga dai ayya! Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi Shagon Sani Maye dai ya aika Bahagon Kandamin Jamus ɗin lahira. Wallahi tallahi gashi nan ana kanikancin shi. Wallahi gashi nan an riƙe shi har yanzu bai dawo ba. Wallahi ya aika shi lahira, ya gano dai ana ɗan wake zahiri, amma dai har yanzu bai gama ciyo ɗan waken ba ya dawo.
Ya dawo.
To masu kallon mu, gashi nan dai ana ta kanikancin shi, gashi nan an shiga wato ɓangaren jiya, gashi can har yanzu dai yana lahira. Wallahi har yanzu dai bai dawo ba. Subhanallahi. To masu kallon mu, wallahi Bahagon Kandami dai har yanzu bai dawo ba tukunna. Wallahi tallahi har yanzu bai dawo ba masu kallon mu. To alhamdulillah, to mun ga yayi motsi, to ya dawo. A ya dawo, gashi nan yana taka kafarsa. Eh, gashi nan, to alhamdulillah. Amma dai Bahagon Kandami dai har yanzu bai normal ba, a riƙe ake da shi wallahi. Wallahi a riƙe ake da shi bai dawo ba. Hannu ba kyau masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madan jiya goga fadan jiya sun san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutum a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagu mai dama ya.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin Dogon Mamman ɗan San Inna da kuma Shagon Nuran Gurmaɗa. Shagon Nuran Gurmaɗan shine mai gajeren wando na jeans bulu-bulu daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Shi kuma mai baƙin wandon shine Dogon Mamman ɗan San Innan daga ɓangaren Jamus.
Da sa maza
To ga dai wannan wasa nan.
Kadarar ɗan Bunza. Komi da lokaci a kaso na, in ba ka da lokaci tafiya ka. Hayya.
To ga dai wannan wasa nan ana wayan wayo. Wallahi wayan wayan ake yi.
Jama'a ban da zaton tayin ba.
Ba a dai kai wani mummunan hari ba har yanzu a wannan wasa. To masu kallon mu, wallahi Nuran Gurmaɗan ya tamfatsa mai hannu, sai dai Dogon Mamman ɗin ya cinye. To wallahi ya dafa, inna lillahi, babban bura uban nan. Wallahi Dogon Mamman duka ɗaya, duka ɗaya wa Shagon Nura ya zabga da gudu ya faɗi kuma ya waje. Gashi can Dogon Mamman ɗin ya tafi gurin Baba Ɗan Moyi zai kewaya.
Kun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukaci na yamma gari ni rigima ara dumai ɗime ko ma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi. Goge mai kashe maulo. In canji idan hakin da kalamuno lafiya a kama ki gawa. Yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba. Sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
Kallon mu ga kuma wani wasa nan shi ma ya haɗu tsakanin Autan Habin Inda da kuma Shagon Shehu. Mai jan wando dai shine Autan Habin Indan daga ɓangaren wato Jamus, shi kuma mai gajeren wandon shine Shagon Shehu daga ɓangaren wato Gurmaɗa. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Zaki mai kayan rana ne yaƙi.
To ga dai wannan wasa nan.
Shagon Sani Maye. Sani yana na hana gayya na Sani Ƙarfe. Hana gayya sannan.
To masu kallon mu, kaga wani salon dambe a gurin Autan Abin Indan? Subhanallahi. Wallahi mun ɗauka ya tafi, ashe yana gurin. To ga dai shi nan ana amarya da ango. Ga shi nan ana ɗaukowa ana haɗewa, ana ɗaukowa ana haɗewa.
Halin da ya kai wannan na gaishe shi. Yalo. Sani fama mai hana ƙaryar yaƙi Abubakar.
To ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa.
Yana kashin naira.
Haɗari na biyu masu kallon mu tsakanin Autan Abin Indan da kuma Shagon Shehu.
Sai kanale. Yaƙi noman sarki tanya noman falke dole na ɗauke ko da mai awon ƙarfi ne ina wani mai sojan sa.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga shi nan dai an yi tare.
A gaishe kanale. Da mazuru mai ganin maza kai kai sana Ali. Rigima aradu mai ɗana kurma. Yaro bai san yaro na ba. Sai ya ta cin mai. Daga ku iyalin Mamman. A ɗan sanyin da ya sako karen kora tai. Hayya. A gaishe kanale. Ba gaba da gaba ba na Ali. Ba gaba da gaba ba na Ali.
To wallahi ya kai wani babban farmaki. Autan Abin Inda wallahi ya kai wani mummunan farmaki.
Jamu
To komai fa na iya faruwa a nan. Kusa da bakin iyaka ake. Autan Abin Inda, Autan Abin Inda.
Kwana bayan kanta da ma jini mai ganin maza kai kai.
To an fadan batu masu.
Ta garkuwa. Manu na garkuwa.
To masu kallon mu, wasa ne kuma yanzu ya haɗu tsakanin escort ɗin Autan Mamman da kuma Abba Shagon Bahagon ka Alkawoji.
Ga dare da labaran cindo.
To ga dai wannan wasa nan. Mai dogon wandon shine Abba Shagon Bahagon Alkawojin daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Mai gajeren wandon kuma shine escort ɗin Autan Mamman ɗin daga ɓangaren wato Jamus Arewa kenan. To ga dai wannan wasa nan.
A kawo shagata ga mai baƙar rowa. Kana yin makata bugun kaɗin ƙauye.
To ga dai wannan wasa nan ana ɗaukowa ana haɗewa.
Ko da mai yawan ƙarfi ne, ko da shegen yaro, ko da shegen babba. Jamawa ga manu garkuwa yaƙin hannu. Jamawa.
To gashi nan dai ana cin kunama kwaɗo.
Hayyaɓau. Ina bana muku Jamus, in samu mai cajin manu garkuwa yaƙin hannu.
To ga dai wannan wasa nan.
Mai cajin manu garkuwa yaƙin
Kuna dai jin Baba Ɗan Moyi ya ɗauko waƙar Manin Garkuwan Cindo. To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To komai fa na iya faruwa. Farmaki mai kyau ake kaiwa kowa.
Yaƙi noman sarki. Da majini mai ganin maza kai kai ce ayyau. Mai horo da na ɗan moyi sadauki.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Allah don Allah koro tuku na ɗan Legas. Alhaji tuku na Legas.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Da har. A ranar. A yanzu ɗan daga su sun kare an baɗiyan gurmada. A an baɗiyan gurmada jamawa mu ga su sun watse an ba gurmada.
To ga dai wannan wasa nan.
A ranar mun ka ta
Gashi nan dai ana cin kunama kwaɗo.
Da ni da garkuwan Cindo. A sai mun ka je da ni da garkuwan Cindo. Kuma ga za ta ga faɗa ga dambe. Ga tashin hankali kamar Fir'auna. Faɗa ko
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Babba ko iyalin Mamman. Dan sanyin na ya sako karen kora. Da ruwa wadda ba ta da nisa.
Escort ɗin abin inwai ya shi escort ɗin Autan Mamman ɗin da Abba Shagon Bahagon Alkawo.
Allah ya yarda. Allah don Allah, Allah koro da ya nusa mai agogon hannu. Wannan bakin jamon na. Alhaji na biyu yaro, shi ma bakin jamon ne. Bare ta wari, a shi ma bakin jamon ne. A dabta, dabta, shi ma bakin jamon ne.
Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Allah koro Alhaji Nasiru Taliban. Bagan ya kashi, bagan ya kashi. Alhaji ga garaba da wama.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kowa shi gwargwado iyakan nasu. A mai ban tsoro, a yaron ji da Mamman nan. Kai.
To har yanzu dai wannan dambe ya ƙi samun gwani masu kallon mu. Ta ƙi gwani tsakanin escort ɗin Autan Mamman ɗin da kuma Abba Shagon Bahagon Alkawoji.
Kowa ka haye mashi don kai ne. Mai ban tsoro.
To an dai dambatu.
To masu kallon mu, ga dai wasa nan ya haɗu kuma tsakanin aljanin Bahagon Taɓara da kuma wato wani bagurmaɗe. Masu kallon mu, ga dai bahagon mu nan. Eh, Bahagon Shamsu ne ko Bahagon Zurkun Laili? Gashi nan dai wallahi, mai gajeren wandan. Wallahi gashi nan dai ana lafta mai hannu yana waje. To, aljanin Bahagon Taɓaran dai shine dogo-dogo daga ɓangaren Gurmaɗa. To masu kallon mu, ayya! Ya masu kallon mu, wallahi aljanin Bahagon Taɓaran dai ya halaka wato autanmu, tunda an ce autanmu ne, tunda autan Zurkulle ne da Shamsu. Eh, masu
Wanda ya yi dama da fama, kuma ya koma hauni da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabas da bawan sarki, tare da kuma kiɗa ne na dan ana taɓa wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za su yaƙin dambe, ce shagon Bakur, shagon Mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya, ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba. Dan auduga da goro na kan.
Wa mako, wa mako, wa mako mota wa.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da Baba Dan Moyin yake gaya wa kosilayen dambe, masu kallon mu.
Eduna na fasilaye, halinka ya yake hannu kai.
To, tawagar ciyaman ɗin da ba fito ba canji kenan, Alhaji Tanko daraktan magina, da irin su Alhaji Lawal Mamu, su mai wato Bala Babangida na gidan gwamna da su ɗan biɗa, ga dai shi nan masu.
Ya kare ta abu balbalin bala'i.
To ga wani wasa nan kuma ya haɗu tsakanin Kaddara Autan Ɗan Bunza da kuma Shamsu, ya sunan wancan? Autan Shagon Rezan Gurmaɗa.
Yaƙi noma sarki na abu mai gaggawa.
To ga dai wannan wasa nan. Autan Shagon Rezan dai kamar wallahi yana da kyau.
Yanzu ma ka kai na fasilaye. Yanzu ma ka kai na fasilaye tun daga ga alkan yaƙi kai sai kan ƙyale.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin dai Rezan Gurmaɗan da kuma Kaddara Autan Ɗan Bunzan.
Kai, ku bai muna kokowa kun dambe mana. A'a. Na wani riƙe da kan banza, kowa na riƙe wani.
To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To, wallahi Rezan Gurmaɗan dai da dukkan alamu yana da kyau. Wallahi, to masu kallon mu, wallahi sai dai ɗan banzan yaro ya haɗu da shi. Wallahi zai yi ba zai yi ba, ɗan banzan yaro ne, gidan Autan Ɗan Bunza kenan. Sarakan wayo. To gashi nan dai ba mu dai san abin da zai faru ba, duk da dai shi ma Rezan Gurmaɗan wallahi yana da kyau.
Ƙara mai ce.
To ga dai wannan wasa nan.
Wai ya aka dambe ana kokowa. A ban kokowa mana. To, cikin dambe wucewa a cikin ci gaba da buga dambe a. Ana dambe kuna muna wata kokowa.
To ga dai wannan wasa nan.
Wa yaron dambe
Ga dai wannan wasa nan. Kaddara Autan Ɗan Bunzan da kuma Rezan Gurmaɗan. Kun ga shegen yaro, wallahi ya zabga da gudu. Wallahi ɗan banzan yaro ne. Wallahi ya lafta wa Reza hannu. Reza ya yi taga-taga ya lafta da gudu.
Wallahi ba rai ya fita da gudu. To ga dai wannan wasa na shi ma an ƙara dawowa tsakanin Kaddara Autan Ɗan Bunzan da kuma Rezan Gurmaɗan. Eh.
Kana da marawa madagata.
To masu kallon mu.
Kowa ka sai a ɗaukai. Samara suna sanya.
To ga dai wannan wasa nan, wallahi ɗan banzan yaro ne wannan yara, ɗan banzan yaro ne. To Autan Rezan Gurmaɗan dai wallahi ya kaddaran yana nema ya barbarta shi, sai dai shi ma yana kokata. Masu kallon mu, wallahi ya yi lu ya dawo. Autan Reza wallahi ya ƙara yin lu da ya dawo. Shege Kaddara, Kaddara fa ɗan banzan yaro ne, wallahi ɗan banzan yaro ne Kaddara. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To gashi nan dai ana cewa akwai jini a fuskarsa, an raba wannan wasa masu kallon mu. Eh, kamar Autar Rezan ya je injuri. Na suwaye? Eh? Shamsu.
Ana yi, kowa na ɓacewa ga dambe. Ka dai adalci da baka buge shi ba. Ba matsala ba kai layin koyi da dambe ne.
To masu kallon mu, ga dai wasa nan ya haɗu tsakanin Autan Musan Gyalange, Musan Alƙanin Bello kenan, da kuma Shagon Shehu.
Akwai wata gardama
Mai bakin wandan shine Autan Musan Alƙanin Bello wanda ake wa laƙabi da Gyalange daga ɓangaren wato Jamus.
Kuma ni ma na ga cewa haka nan ne.
Shi kuma mai wandan na jeans shine Shagon Shehu.
Da Bahago Umaru. Don haka gobe za ku yi dambe na ₦100,000 gidan nan. Kai Umaru, ka zama hot cake a Najeriya. Yanzu gidan dambe uku aka neman ka.
To ga dai wannan wasa.
Abin da yasa nake son ka yi dambe da kowa.
To ga dai wannan wasa.
Saboda in ka ballan ka kai can ka zan babba da kowa ana iya haɗa ka.
To ga dai wannan wasa da ayya! Ya masu kallon mu. Wallahi Musan Alƙanin Bello dai ya sa Shagon Shehu ya yi sallar kura lokacin magariba ba ta yi ba.
Kuɗi an buge shege.
Da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da duk mun ɗime ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura maya daka dambe ya ce da kashi ka dambe. Kwarin kaboriya ya ma da zayi. Kuma mun to Katsina duku. Ni da bawan sarki mun irke jan na suriya daka dambe ya ce da kashi ka fama bari na suri kunkuwa muka mai sai kuma mu dafe kunkuwa mu sama ta gero a sha maka din ma jaba kai ma.
Masu kallon mu. Masu kallon mu, mai gidan Bahagon Umaru kenan, Alhaji Abubakar Kalan Baina, masu kallon mu. Kai, kai ɗan gyara mana. To, ga dai dogon Autan Sikido nan, da dukkan alamu za a haɗa.
Ni ina da riga hili, kai kana da riga hili na gaba. Wai go! Na gaba hankali ya
To ga dai Bahagon Umaru can ya cire rigarsa ya an so zare masu kallon mu.
Ina da riga hili, kai kana da riga hili.
To ga dai shi na an ɗauko wannan kiɗan da shi da wato Fesan na Dogon Auta, za a ƙara maimaita wannan wasa masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wasa nan dai ya haɗu wanda Abdullahi Ashafa ya haɗa. Ga dai wannan wasa nan.
Wanda Faisal na Dogon Auta ya kashe shi kwanakin baya. To, yau ga wasan ya ƙara haɗuwa, Bahagon Umarin da shi da Faisal Shagon Dogon Autan, wanda shi Bahagon Umaru dai neman fansa yake, kuma Bahagon Umaru shine kaftin a wannan gari na jihar Sokoto. To, ga kuma Faisal nan, shi kuma Faisal shi ma dai akwai dambe. To, ga dai wannan wasa nan. To, masu kallon mu, wallahi Faisal ya lafto kafa bai same shi ba, Bahagon Umarin, amma shigarsa yake yi.
Da Allah ka kashe mana wayar.
To, wallahi ya buɗe mai wuta.
Da Allah ka kashe, da Allah. Kada wanda ya buge ni, dambe ake.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ana
Faisal na Dogon Autan da kuma Bahagon Umarun Gurmaɗa.
Umaru Faisal ya ce ƙarya.
Abubakar Kalambaina yau ake fadawa, ake fafatawa da shi da ciyaman na Kudu, wato Bukar ɗin Kaduna, ko kuma Aminu Fansi da Bukar ɗin Kaduna.
Wallahi kowa an ka samu ba da shi ba. Faisal ya taso sau biyu, Umaru ya taso sau guda.
To, ga dai wannan wasa nan. Alhaji Tanko daraktan magina da shi da Alhaji Yahaya Kashi Ankari.
Umaru shi ne
To, ko kuma Alhaji Manir ɗan Galadima da shi da wato Alhaji Nasiru Wamboy. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Bahagon Umar yana nema ya buɗe Faisal ɗin wuta, amma dai ina.
Dambe ya ɓaci, to a sha ruwa a dawo wasa. A sha ruwa a dawo wasa. A sha ruwa a dawo wasa.
Bahagon Umarin yana cewa a da tsakiya.
A sha ruwa a dawo wasa. A sha ruwa a dawo wasa. Bari ya sha.
To, ga dai ciyaman na Kudu can, Bukar ɗin Kaduna, yana yi wa shi ɗan wasan nasa magana, wato Faisal na Dogon Autan.
To.
To, ga dai wannan wasa na ƙara dawowa haɗari na biyu. Duk da dai magariba ta gabato, masu kallon mu, mun dai ƙara hasken hoton.
Kuma in kun san Manubas inda aka yi na ɗauke shi a raba mu da shi.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin Bahagon Umaru Gurmaɗan da kuma Faisal na Dogon Auta.
Kai, ga wani can baya, Abdullahi. Ga wani can, Abdullahi. Da Allah ka ce kashe mana shege wayannan tashi.
To, ga dai wannan wasa nan.
Kowa Kar ta san kar wallahi.
To, ga dai wannan wasa nan. To, Bahagon Umaru dai yana kai damban, Faisal kuma yana tamin ɗinsa.
Babu mai gudu wallahi.
To, Shagon Dogon Autan ne dai har yanzu da wato Bahagon Umaru.
Damben da ba ya kisa. Ba ya kisa, na gaya muku. Dambe ba ya kisa.
To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Wallahi haka da
Lawai Mamu, ga dai yaran naka nan. Eh, baban gida na gidan gwamna, ga dai ganin naka nan kai. To, alƙalin wasan da ya raba wasan sakamakon akwai dai ɗan ko injury ne na hannu ne ya tafi. Masu kallon mu, ga alƙalin wasan nan yana nunawa.